Ga ɗan arewa a halin yanzu, mu fuskanci 2031, lokacin da mu ma za mu samu wani wanda zai mulki, wanda zai kwatanta adalci, kuma kurakuran da muka samu a lokacin gwamnatin baya da muka shekara 8 ba su tsina maka koyi ba, mu ma sai mu yi. Idan za mu gaya ma kanmu gaskiya, duk wannan korafe-korafe da ake ta yi na ana kai ayyuka kudu maso yammacin Najeriya, ana kashe tiriliyan kuɗi ba a yin saura, to mu ma ana koya mana yadda ake mulki. Mu bar su su yi, ba su ci karensu ba babbaka, ko ba komi shekara 4 ne, shekara ma 2 ne. Daga lokacin da aka ce Tinubu ya hawan shekara 2 ana magana mika mulki. To mulkin nan zai dawo wurin kamar wasan ƙwallon ƙafa ne. An yi first half, mun bari an ci. A second half bai kamata kuma bari ya ƙara cin ba. Saboda haka abin da za mu yi shine mu tabbatar cewa idan muka yi losing wasa a gidanmu, muka koma mu samu nasara. Abin da ke nufi da haka shine, arewa mun yi mulki shekara 8. A shekara 8 da muka yi mulki, mun kasa gyara wutan Mambila, mun kasa tada Ajaokuta Steel Mill. Hanyar shiga Abuja guda huɗu ne: akwai Keffi zuwa Abuja, akwai Minna zuwa Abuja, akwai Lokoja zuwa Abuja, akwai Kano zuwa Abuja. Mun shekara 8 akan mulki ba mu iya yin wannan abu. Bayan haka, hanyoyin jiragen ƙasa da wasu hanyoyi a arewacin Najeriya da maganar talauci da tada masana'antu a Kano da Kaduna, duk mun kasa. To amma kaga shi da ya hau yana da tsarin abubuwa da yake. Mu ma idan lokacin mu yayi, abubuwan nan da ya ma mutanen su wanda yake mu mun kasa ma mutanen mu lokacin mu na kan mulki, sai mu koyi darasi mai gyara. To shine nake ganin abin da ya kamata.